Da matan 'yan matan suka shiga cikin daji domin samo itacen girki da kuma na siyarwa. Majiyar ta kasa ta bayyana cewar uku daga cikin 'yan matan sun samu nasarar arcewa bayan da mayaƙan suka kwanta yin bacci da daddare, inda suka dawo garin Ngala tare da sanar da jama'ar gari cewar mayaƙan Boko Haram sun ɗauke a cikin wani daji da ke kusa da ƙauyen Bukar Mayaram na Jamhuriyar Chadi. Kazalika, wata majiyar jami'an tsaro ta bayyana cewar an sha gargaɗin 'yan gudun hijirar shiga cikin dazuka saboda fargabar fuskantar hari, amma suka ƙi ji, kasancewar ba su da wata hanya da za su riƙa tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum, sannan ko jami'an tsaro ba za su iya ciyar da su abinci ba. Har zuwa wannan lokaci da rundunar sojin ƙasar nan da sauran hukumomin tsaro ba su kai ga tabbatar da kai harin ba, wanda ya kasance mafi girma tun baya garkuwar da aka da 'yan matan garin Chibok 276 a ranar 14 ga watan Afrilun 2014. Hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta kama wasu tireloli 21 makare da kayan abinci da sauran kayan amfanin yau da kullum akan hanyar su ta shiga N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi da ke tsakiyar Afirka, da kuma ƙasar Kamaru. An kama manyan motocin ne a wani sintiri da jami'an hukumar ke gudanarwa kan kusa da hanyar ficewa daga cikin Najeriya da ke kusa da titin Kalabere zuwa Gamboru Ngala da Bama da ke jihar Borno. Kakakin hukumar EFCC, Dele Oyewale, ya bayyana cewar binciken da suka yi sun gano cewar motocin na kan hanyar su ne ta zuwa Chadi da kuma Kamaru. Ya kara da cewar za a gurfanar da mutanen da aka kama tare da kayan gaban kotu da zarar sun kammala bincike. To nan kuma ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa ta bayyana cewar an rufe kamfani 767 yayin da wasu 335 ke cikin tsaka mai wuya a shekara 2023 da ta gabata. Matsalar dai ta biyo bayan kalubalen samun canjin kuɗi da haura farashin kayayyaki da sauran kalubalen tattalin arziki waɗanda suka kassara harkokin zuba jari a ɓangaren masana'antun Najeriya. Ƙungiyar masu masana'antun ta ƙasa ta bayyana haka ta cikin wata sanarwa wadda ta yi Allah wadai da sabon tsarin karɓar haraji daga ma'aikata bakin haure da ke aiki a kamfanin ƙasar nan da gwamnatin tarayya ta bullo da shi. Ƙungiyar ta ce ta yi mamakin ganin bullo da wannan sabon tsarin karɓar haraji, kasancewar ya ci karo da manufar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu na sauya fasalin harkokin biyan haraji a Najeriya. Fanan birnin Kanon Dabo kuwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sani Gumel ya gargaɗi turan 'yan sanda da aka sanya DPO a jihar nan da su guji tsare waɗanda ake tuhuma sama da sa'o'i 48 ba tare da beli ko gurfa da su gaban kotu ba. Gumel ya yi wannan gargaɗi ne a wata ziyara da ya kai wasu ofisoshin 'yan sanda da ke cikin birnin Kano. Ya ci tsare waɗanda ake zargi sama da sa'o'i 24 kafin a kai su kotu domin gurfa da su gaban kuliya ya zama tauye haƙƙin su, domin har yanzu ana kyautata ba su da wani laifi har sai idan kotu ce ta same su da laifin. Kwamishinan 'yan sandan ya kocatar da turan 'yan sanda cewa belin waɗanda ake tuhuma kyauta ne. Ya buƙace su da tabbatar da riƙa kare 'yancin ɗan adama ko da yaushe tare da kaucewa ayyukan da za su iya cutar da walwalarsu. Majalisar Dokokin Kano ta ba gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tabbacin saurin tantance jerin sunayen mutane bakwai da ya tura mata domin naɗa su kan matsayin kwamishinoni, tare kuma da sakataren hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta, KANSIEC. A wasiƙar da gwamnan ya yake da ita mai ɗauki da kwanan wata 28 ga watan jiya, sannan ko kakakin zauren majalisar Honorable Jibrin Ismail Falgore ya karanta a zauren majalisar, ta nemi a tantance mutanen domin naɗa su kan matsayin kwamishinoni a hukumar zaɓe ta jihar Kano tare da sakataren hukumar. Sanarwar da mai magana da majalisar Kamaluddin Sani Shawai ya fitar ta bayyana cewa talaka kafa kwamitin da zai gaggauta tantance sunayen mutanen da aka tura zauren majalisar dokokin Kano. Mutanen da ake son naɗawa kan matsayin kwamishoni a hukumar zaɓen ta jihar Kano sun hada da Dr. Salisu Muhammad Tudun Kaya, sai Muktar Dandago da Alhaji Shehu na Allah Kura, sai Isyaku Ibrahim Kunya da Hajiya Amina a Inuwar Fage da Garba Ibrahim Tsanyawa da kuma Anas Muhammad da Mustapha. Wata kotun majistare da ke zaman tacen jihar Ekiti ta ba da umarnin ajiye wani matashi mai suna Babu Gallode, ɗan shekara 25 a duniya, gidan gyaran hali saboda zarginsa da hannu a kisan gillar da aka yi sarakunan gargajiya biyu a jihar ta Ekiti.
Jiya da gyaran hali, sannan kuma ɗage ci gaba da zaman zuwa ranar 24 ga watan Afrilun bana. A wani ɓangaren kuma, rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta shigar da wasu tone-tone biyu ga wasu mutane biyu masu suna Jude Iheme da Chika Maduka da ake tuhuma da aikata laifin ta'addanci bayan sun yi garkuwa da na basaraken garin Amanze Obo da ke jihar Imo mai suna Ezebasir Njoku, inda kuma suka halaka shi har lahira. Ta duk kuwa ƙungiyar Rabawa ta Afenifere ta sake kira da gaggauta sake fasalta ƙasar nan, inda kai tsaye ta ƙalubalanci shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yadda ya kasa aiwatar da tsarin zuwa yanzu. Ƙungiyar ta sake tunasar da shugaban ƙasar cewa kan tarihin da yake da shi na mai yin kira kenan da sake fasata Najeriya, tare da tuna masa irin dambarwar da ya sha ta ɓangaren shari'a tsakanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ce ya zama wajibi shugaban ƙasa Tinubu ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa 'yan ƙasa. Da yake jawabi a wani taron manema labarai bayan kammala zaman dattawan Yarabawa wanda aka gudanar a gidansa, shugaban tsagin ƙungiyar Fa Ayo Adebanjo da kuma sakataren ƙungiyar Mogaji Adejumo sun buƙaci aiwatar da manufofin da za su canza fasalin Najeriya. Manufofin da suka ba da shawarar yin aiki da su sun haɗa da komawa kan tsarin firaminista, wanda a cewar su zai inganta yanayin tafiyar da harkokin mulki da rage cin hanci da kuma sauƙaƙa yanayin tafiyar da zaɓe a Najeriya. Duk kuwa fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar har kawo yanzu haɗaɗɗen Daular Larabawa ba ta ɗage daina ba da biza da ta yi kan 'yan Najeriya ba. Mai ba da shawara kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne ya bayyana haka biyo bayan wasu ikirarai da mutane ke cewa ƙasar ta haɗaɗɗen Larabawa ta janye takunkumi ta sa na daina ba da biza ga 'yan Najeriya. Ya bayyana cewa zuwa wannan lokaci ana ci gaba da tsare-tsare tsakanin gwamnati ta Najeriya da kuma haɗaɗɗen Larabawa kafin janye wannan mataki. Shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram sun dawo aiki bayan wata tangarɗa da shafukan suka fuskanta na tsawon wasu sa'o'i, lamarin da ya sanadin rufe shafukan dubban masu amfani da kafafen sadarwar ba tare da sun iya shiga cikinsu ba. Shafukan sada zumuntan na Meta da suka hada da Facebook da Messenger da Instagram sun ɗauki a faɗin duniya a jiya, inda masu amfani da su suka kasa shiga dandalin. An fuskanci ɗaukewar shafukan ne da ƙarfe 3 da mintuna 45 na yammacin jiya agogon Najeriya. Da magana da yawun kamfanin Meta Andy Stone ya bayyana cewar kamfanin yana sanar da matsalar masu amfani da shi suka fuskanta, kamar yadda ya bayyana haka shafin X na kamfanin. Ƙarfe 6 da mintuna 10 ƙaramar hukumar Rano da kuma Tudun Wada a kudancin Kano. 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana a da kace mu. To barka da dawa daga sashin talla. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Radio, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. To a ƙetare, shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na kan hanyar lashe zaɓen fida ɗan takarar shugaban ƙasa da aka yi jiya Talata, a cewa sashi da cibiyar CBS ta fitar, wanda hakan zai sa sake fafatawa tsakanin shugabannin biya babban zaɓen ƙasar. Biden ya ci zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar Democrat a cikin jihohi 14, yayin da ake hasashen Trump zai lashe jihohi 12 zaɓen fidda ɗan takara da jam'iyyar Republican ta gudanar, wanda zai ƙara tabbatar da ƙarfinsa ya fi na 'yar takara Nikki Haley. Trump ya bayyana ta a matsayin wata gwarzuwa mai ban mamaki, sannan kuma ya zole shugaban ƙasar Joe Biden kan yadda zaɓen ke kasancewa. Katafaren kamfanin hada-hadar kuɗin intanet na Binance ya buƙaci masu hada-hada da shafin 'yan Najeriya da su janye kuɗaɗen su naira da suke amfani da su a wannan shafi, kasancewar yana shirin ɗauke ayyukansa baki ɗaya daga Najeriya. Idan ba manta ba, Talata ne gwamnatin Najeriya ta gayyaci shugabannin kamfanin na Binance har ma ta shigar da ƙara a kansu. To sai dai kamfanin ya buƙaci masu yin amfani da shi da su daina yin amfani da naira a shafin tare da komawa yin amfani da wasu kuɗaɗen na daban. To dan wasa Kylian Mbappe ya zura kwallaye biya wasan da Paris Saint-Germain ta doke Real Sociedad kenan da ke Sifani da ci 2-1 a ran Talata, inda ta samu tikitin shiga gasar cin kofin zakarun Turai da jimillar cin kwallaye 4-1. Zalika shi ma dan wasa Harry Kane ya zura kwallaye biyu, inda ya taimaka Bayern Munich ta doke Lazio, sannan ta tsallaka zuwa matakin kusa na ƙarshe na gasar zakarun Turai da jimillar cin kwallaye 3-1. A wani ci gaban kuma, dan wasa Alex Iwobi.
Ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Premier na watan Fabrairu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Daga ƙarshe, ɗan wasan ƙwallon tennis ɗan asalin Najeriya Aruna Ƙadiri ya sha kashi a hannun abokin hamayyar sa Omar Asar a wasan da suka kara a birnin Accra na ƙasar Ghana a jiya. Daddare Allah tsakar ranar yau birnin Kano da kuma Kaduna za su kasance cikin takewar rana bisa ma'anar Celsius na 41, yayin da birnin tarayya Abuja da kuma Lafiya Nasarawa za su kasance cikin sanyi a bisa ma'anar Celsius na 34. A kudancin Najeriya, Abeokuta, Ogun da Kuracen Ondo za su kasance cikin cida a bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Owerri can Imo da Fatakwal a Rivers za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 29. To a rana mai kamar ta shekara har 1909 aka haifi marigayi Chief Obafemi Awolowo a Ikenne da ke jihar Ogun. Ya kasance dattijan ƙasa mai kishin ci gaban Najeriya wanda ya taka muhimmiyar rawa yunƙurin samun 'yancin kan Najeriya jamhuriya ta ɗaya, ta biyu da kuma yaƙin basasar da aka yi a ƙasar nan. Kazalika rana irin ta amma shekara har 2000 wani likita mai suna Dr. Shehu Bare ya yi da shan koda na farko a Najeriya a asibitin St. Nicholas. A ƙarshe, a rana makamancin irin wannan ta shekara 2001 'yan mata 30 ne suka mutu a birnin Jos na jihar Filato sakamakon gobara ta tashi a makarantar 'yan mata ta Gindiri. Ran ka ta labaran barka da su ba sun kammala, sai dai kafin na sallama ga bitar kanin su. Mayaƙan ta da ƙayar baya sun yi awon gaba da ɗaruruwan 'yan mata da ke gudun hijira wani sabon hari da suka kai jihar Borno. Hukumar EFCC ta kama wasu tireloli 21 makare da kayan abinci a kan hanyar su ta ficewa daga cikin Najeriya. Kamfanin hada-hadar kuɗin intanet na Binance na shirin daina gudanar da ayyukansa a Najeriya. Da ƙetare, Joe Biden da Donald Trump na kan hanyar lashe zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka da aka yi a jiya. Ribar kafa kura ta taka kwaɗo. Ribar kafa kura ta taka kwaɗo kar maganar kenan wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su Kamaluddin ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, mahuta lafiya.